Bismillahirrahmanirrahim. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Durƙushewa na yi a wurin ina ta rera kuka tare da kiran sunan Allah. Saboda ni kaɗai na san zafin da nake ji akan raba ni da yaro na da aka yi. Muryar Kawu Sale na ji a tsakiyar kaina yana faɗin, "To ke idan kin gama kukan ki tashi mu je gida, Habi har ta wuce." Jiki babu kuzari na miƙe, jiri na kwasa ta muka fice ina yin layi. Fuska ta a rufe ina ta sharɓar kuka muka isa harabar kotun. Ganin Baba Ali yana fitowa daga cikin masallacin kotun tare da alƙalin, hakan ya tabbatar min da sallah suka gabatar saboda gudun ƙurewar lokaci. Kasancewar lokacin magariba kalilan ne, kuma a sanin da na yi masa ko kaɗan baya son asarar jam'i. Tare suka iso jikin motar suna yi wa juna bankwana, yayin da alƙali ya dinga bani haƙuri tare da nuna min na rungumi ƙaddara ta a yanda na ganta. Har muka bar kotun ban daina sharɓar kukan da nake yi ba. Ƙarin abin haushin dukkaninsu babu wanda ya kula ni, balle su ce da ni kanzil na ji sanyi. A gida muka tarar da Umma ita da yaran, tun daga kallon da ta wurgo min na hango zallar ɓacin ran da ke kwance akan fuskarta. Buta na ja na shige ban ɗaki ba tare da na ce da kowa komai ba. Mintuna a tsakani na fito tare ɗora alwala na shige ɗaki sumi-sumi tamkar ƙwai ya fashe min a cikina saboda kallon da Umma take watso min cikin zara ido tamkar ta rufe ni da duka. Sallah na gabatar sannan na zauna shiru ina haɗiye yawuna lokaci bayan lokaci saboda ɗacin da nake ji a cikin bakina ya sa na kasa jin daɗin yawun. Na kasa motsin kirki balle na samu kuzarin yin wata addu'a mai ƙarfi a cikin bakina. Illa cikin zuciyata da nake ta maimaita faɗin Allah ka kare min yarona. Na lula sosai cikin duniyar tunanin rayuwar da zai yi da Muktar, ga matarsa a gefe wacce kowa gabana ba ta shayin tafka rashin mutunci. Balle yanzu da aka miƙa mata wuƙa da nama a hannunta. Ajiyar zuciyar da na sauke kenan kafin na hango Umma da ban san lokacin ta shigo ba, balle zaman da ta yi a kusa da ni. Babu shiri na sha jinin jikina, zuciyata ta shiga bugawa sosai saboda ganin irin kallon ƙwarillar da take yi min. Allah shine shaida. Matuƙar baki daina wannan shashancin ba, to baki shirya zaman lafiya da ni da ke a cikin gidan nan ba. Shin gare ki faro rabuwa da ɗiya ne? Ko kuma daga kanki za a daina ne? To a ɗinki wallahi, tun kafin ki tanzara ni na tattara masa yaransa duka na miƙa masa, tun da ke baki san ciwon kanki ba, kuma kin kasa gano irin gatan da Allah ya yi miki akan wannan ƙaddararren auren. To idan ma gidansa kike son komawa, ki daina munafunci, ki fito fili ki faɗa kowa ya sani. Ba sai kin tsaya faɗin zaman 'ya'ya kike son yi ba. Ina ji dai Muktar ne ko? To ki je ga kinan gashi can. Zaman gadin 'ya'ya da rainon da kike yi kuma sai ki ɗora daga inda kika tsaya. Ni dai na san ko masara idan ta ji zafi fashewa take yi, bare kuma ɗan mutum. Don Allah Habi, ki bar ta ji da abin da yake damunta. Sanin kanki ne babu uwar da take farin ciki a raba ta da ɗanta, sai dai ta yi ƙarfin hali ta nuna babu komai a fili. Amma ta ciki tana cikin ciki. Zancen Inna Kulu kenan a lokacin da take ƙoƙarin shigowa ɗakin, wanda ta katse Umma daga zazzafan faɗa daga shaidin da take auna min. Kafin ita ma Umma ta harzuƙo da faɗin, dai na goya mata baya Kulu, dan da kin ga banzancin da ta yi a gaban tambaɗaɗɗen can da kin yi tar da halayyarta. Domin da a ce ta san ta kan duniyanci, wallahi ba za ta taɓa nuna masa ta damu da shi ba a ballantana 'ya'yansa. Ita fa kaza ba dan ba ta son 'ya'yanta take taka su ba, tana yi ne kawai don ta ɗora su akan hanya kuma ta fahimtar da su daidai. Da a ce tana da cikakken wayo ba za ta nuna damuwarta akan duk hukuncin da ya ɗauka ba, saboda dama can da gayya yayi hakan don ya ƙona mata rai, kuma burinsa ya cika don ta fallasa kanta kowa ya gama gano ta. Abu ɗaya ne ya rage, ta koma gidansa tunda bata gama dafa kazar wahalar da ya yanka mata ba. Abin fa duka bai kai can ba Habi, ya kai har ya wuce Kulu. Don haka dabara ta rage wa mai shiga rijiya, ko ya shiga ta ƙafa a cikin sauƙi, ko kuma ya yi tsalle ya faɗa ta kai ya karye wuyansa. Ni kin ga inda na yi, gobe idan Allah ya kai mu zan tayar da sana'ar hajata. Ban zauna a gidan ba ma balle takaicinta ya sa na ɓalle mata goron gaba. Har ta yi gaba ta dawo tana faɗin, kuma don Allah ki gafarce ni saboda akwai rai akwai mutuwa. Kukan da nake dannewa ne ya subuce min wiwi na shiga rera shi. Umma ta fice abinta ta bar ni da Inna Kulu da ke faman bani baki da rarrashi na. Na ɗauki lokaci mai tsawo ina ta kuka na ƙasa-ƙasa saboda haushin bahaguwar fahimtar da Umma ta yi min akan Muktar. Ta kasa gano tsabar tausayin Haidar ne ya cika min zuciyata. Sannan kalar rayuwar da zai yi a bayan ido na ce take tayar min da hankali. Daren ranar haka na cinye shi da tunanin Haidar, har ganinsa nake yi a idona yana min gizo tamkar gashi nan a kusa da ni yana share min hawaye na. Bacci ma dan ya kai cikakken ɓarawo ne yayi sa'ar kwashe ni ba tare na shirya ba. A cikin baccin ma mafarkinsa nake yi yana min hira muna ta dariya. Kasancewar ranar Asabar ce ba zuwa aiki, a ɗaki na wuni shiga bayi kawai ke fitar da ni tsakar gida. Amma daga can cikin ɗakin Umma Dukkan abin da ake faɗa ina jin su da kunnuwana, duk da bana iya magana balle na saki jikina a yi komai da ni, saboda kamar yadda Umma ta faɗa min hakan ce ta kasance. Kasuwa ta je ta saro kayan sayarwarta tsakanin atamfofi, takalma, 'yan kunne da sarƙoƙin yara da manya. Ina jin su ita da Inna Kulo suna ta yaba kayan, Ummu Salma ma tana taya su. Iman ce kawai take shigowa ɗakin jefi-jefi tana kallo na. Wani lokacin kamar ta yi magana sai kuma ta fice tana waige na. Washe gari ma tun da safe ta fice gidan yawon tallar kayanta, sai maraice lis sannan ta dawo gidan a gajiye. Hakan ya sa babu wata maganar kirki da ta haɗa mu, saboda yanayin fuskar ta ma idan na kalla ina jin faɗuwar gaba a raina, domin sosai nake jin tsoron faɗan Umma da bambaminta. Da ƙyar na ga Monday ta yi saboda gaba ɗaya a takure nake jina, kuma na matsi na ga Haidar da sauyin da ya samu a kwanaki biyun da ba mu ga juna ba. Cike da zumuɗi muka shirya ni da yaran, tun sassafe muka shiga a daidaita sahun Najib muka kama hanya. Zuciyata sai wasafa min yadda zan gan shi take yi da irin daɗin da zan ji idan na yi tozali da shi. Sai dai babu shiri murnata ta koma ciki saboda mun sha zama a bakin gate ɗin makarantar muna jiran zuwansa. Amma ban ga komai kama da shi ba balle shi. Na sa a bincika min shi har ajinsu, aka tabbatar ban bai zo makaranta ba. Zuciyata a cinkushe na doshi wurin aiki, ina tunanin abin da ya hana shi zuwa makaranta. Najib ma shiru yayi bai ce da ni komai ba har ya ajiye ni a bakin ma'aikatar mu. Wataƙila ganin yadda na zama kalar tausayi ina ƙoƙarin shigewa ciki ya leƙo kansa ya ce, "Ki yi haƙuri anti, zan koma unguwar na bincika na ji me ya hana shi zuwa makaranta." Farin ciki mai yalwaci ne ya ziyarci kan fuskata. Cikin sauri na dawo ransa ina faɗin, "Na gode sosai Najib, Ubangiji ya saka maka da mafificin alkhairinsa." "Amin anti, kada ki damu kin ji, insha Allah zan ci gaba da kulawa da al'amuransa kamar kina nan. Fatan mu kawai Allah ya shiga cikin al'amuransa." "Amin amin" na dinga faɗa har ya tafi ban bar wurin ba. Hawayen da ke kan fuskata na goge tare da shanye majinar kukan da ya kasa barin idona. Na fara taka kafafuwana da suka yi sanyi kalau na shige harabar ma'aikatar, duk da hankalina baya jikina sosai, amma hakan bai hana ni jin alamun ana kallona ba. Kamar kada na juya, ban sanya aka yi na kai kallona akan fuskarsa ba, ido cikin ido muka yi da juna. Babu shiri na kawar da kaina na ci gaba da tafiya, a bisa umarnin da zuciyata ta bani akan kada na tsaya, balle har ya samu sa'ar na gaishe shi. Tafiya na dinga yi cikin sauri, kafafuwana suna harɗewa, ban samu nutsuwar zuciya ba har sai da na shiga doguwar rumfar da ke ɗauke da ofisoshinmu wanda ke jere reras daga wannan sai wannan. Makulli na zira a jikin ƙofar nawa ofishin da ke kusa da na farko. Da sallama na shiga kamar yadda na saba duk da babu kowa a cikinsa, amma sanin akwai mala'ikun da ke amsawa, hakan ya sa abin ya zame min jiki, bana iyawa sai na yi sallamar ko da yaushe. Duk kafin na isa inda kujerata take, na ji ƙwanƙwasa ƙofa tare da sallamar inna mai mana shara. Cikin ladabi ta gaishe ni, na amsa mata cikin sakin fuska cike da kulawa. Idan tana kaina ta ce, "Mai gida ne yake neman ki." Babu shiri na ya buga sosai, kai tsaye na amsa mata da to, bakina yana rawa. Saboda har raina ba na son dukkan wani abu da zai sa ya ƙara min wani lodin damuwa a cikin zuciyata. Haka kawai na tsinci ƙirjina yana bugawa. Cikin sauri na fito fuskata a haɗe na doshi ofishinsa. Sai na ƙwanƙwasa ya ce "Come in", sannan na tura ƙofar a hankali na shiga kaina a duƙe fuskata a cure. Tsayuwar minti 2 na ya gaban teburinsa yana ta rubuce-rubuce sannan ya bani umarnin zama akan kujerar da ke fuskantarsa ba tare da ya ɗago fuskarsa ba. A nan ma sai da ya ja lokaci yana tattara wasu fayil ɗin da ke gabansa tare da gyara musu zama, sannan ya cire gilashin da ke fuskarsa ya yi tagumi da hannunsa biyu. Ido ya zuba min na ɗan lokaci kafin ya sauke ajiyar zuciya ya soma magana kamar haka. "Ban san me ya sauya ki cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ba, haka ma ban san me na yi miki ba, gaba ɗaya kika tsane ni." Ikon Allah. Ita ce kalmar da na faɗa a zuciyata kenan tun kafin na yi magana. Duk da bana son na haɗa ido da shi saboda kwarjininsa da ke fusgata, amma sai da na yi jarumtar jefa ƙwayar ido na cikin tasa kafin na sauke ido na ƙasa. Bayan na dukar da kaina ina wasa da yatsan hannuna na ce, "Ban tsane ka ba." Abin da na iya faɗa kenan saboda girmansa da ya cika min ido, sannan ƙirjina har lokacin yana da lugudan da ban san me ya janyo shi ba. Duk da kai tsaye zan iya alakanta hakan da kallon da yake yi min ko kyaftawa babu. "Ban ji daɗin yadda kike ƙoƙarin yin wasa da aikin ki ba. Ranar Juma'a kin zo har aka tashi baki neme ni ba. Balle ki ji inda aiki ki karɓa. A yanda kika zo haka kika koma ba tare da kin damu da aikin ba. Don haka a shawarce idan irin wannan zaman kawai yake kawo ki to ki zaman ki a gida ba sai kin fito aikin ba." Ƙirjina ne ya ƙara bugawa da ƙarfi saboda ƙarshen maganar sa tana yi zamana ba sai na fito ba. Nan take raina ya ɓaci na miƙe ba tare na ce da shi komai ba na nufi hanyar fita. Cikin saurin murya ya ce da ni, "Ban baki umarnin tafiya ba." Cak na tsaya ina ƙoƙarin goge hawayen da suka cika idona.
waɗanda suke neman gangarawa akan dandamalin fuskata. Cike da mamaki na tsinkayo muryarsa tana yawo a cikin kunnuwana, wacce ta kashe min jiki ta so lugugwitar da zuciyata, saboda yanayin da yayi maganar da kalaman da ke fitowa a bakinsa sun tsuma ni. Ban san me yasa kike murna da hana zuciyata sukuni ba, ban san me na yi miki kike ƙoƙarin sai kin cusa min damuwa ba, amma ki je ki yi dukan abin da kike so. Na daina takura ki daga yau, ba zan sake yi miki zancen abin da ya shafi aiki ba. Ki je ki tafi na ce, ba na son sake ganin ki a cikin ofishina daga yau. Idan akwai abin da zaki karɓa ko ki kawo min, to ki baiwa baba masinja kawai ya kawo min ko kuma ya karɓar miki a hannuna. Ban iya ce masa uffan ba, kawai na buɗe ƙofar na fice, zuciyata tana tararin baƙin ciki na koma ofishina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da na yi ta maimaitawa a cikin bakina. Saboda ban san me na yi masa da zafi har haka ba, ban san wani mummunan aiki da na aikata ba, balle ya yi min wannan tsatsauran kashedin. Da sassarfa na isa kan kujerata na zauna, tare da jingina bayana a jiki na kwanta. Rub na rufe ido na ina nanata kalmar a bakina a hankali tamkar mai raɗa. Saboda amsa kuwar da zantukansa suke yi a cikin kunnuwana, tamkar a lokacin yake farta su. Na ɗauki tsawon lokaci a haka kafin na ji sallamar wadda ban yi zato ba, balle tsammanin ganinta a lokacin. Amina, zancen da na yi kenan a cikin zuciyata kafin na buɗe idanuwana na sauke su a kanta. Murmushin da na gani shimfiɗe a kan fuskarta ya sa na ƙarfafa kaina, na daidaita zamana, da murmushin yaƙe na tarbe ta cike da mamakin ganinta a kan fuskata. Zama ta yi tana ‘yar dariya ta ce, "Daɗa sai ga mu tsidik kamar an jefo mu." Ta ƙare maganar tana dariya, ni ma na faɗa fuskata da murmushi na ce mata, "Wannan ba zata haka?" Jakarta ta ajiye gefe sannan ta gyara zamanta ta ce, "Allah ya nufa shi yasa kika ganni, saboda har na cire rai da zan sake zuwa aiki. Sai gashi an yanta ni na dawo tun kafin a yi min salalan tsiya." Ban gane ba, zancen da ya fito bakina kenan a hargitse. Saboda ni kaina ba a nitsan nake ba tun akan fuskata. Amina ta yi ɗan murmushi mai sauti sannan ta ce, "Allah ya nufa na dawo bakin aikina wanda mama ta so salwantar min da shi kuma ta so na yi asararsa. A taƙaice dai yanzu ta haƙura kenan ta barki ki ci gaba da aikin naki?" Wani kallo ta yi min wanda na fassara da baki san dawan garin ba, sai gashi ta tabbatar min da hasashen ya da cewa har yanzu tana kan bakanta bata saduda ba. Hasali ma bana gidan saboda ta kore ni akan na koma gidan ubana, ɗanta ya gama zama da ni. Subhanallah, me yayi zafi haka? Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta sake cewa, tun daga ranar da ta karɓe wayata kuma ta ce ba zan sake zuwa aiki ba, ban bi ta kanta ba, balle na roƙe ta ta bani wayata ko kuma ta yi haƙuri na dawo aikin ba. Ganin hakan bai dame ni ba, yasa ta tsiro da zancen sai na bar gidan, shi kuma ya ce da ni kar na je ko ina. Dokarsa ita ce ta hana ni gujewa matsin lambar da mama take yi min. Kullum ina ɗaki kamar garar kunya, banda miji a hannu balle abin da ya kawo a raba da ni. Ikon Allah, ita ko mama ina za ta kai haƙƙinki? Amma fa aikin gidan kaf da ni ake yin sa, matuƙar ina son na samu abin da zan saka wa bakina. Duk ranar da nake fita aikin kuma a ranar gaba ɗaya babu kwanon abinci na. Yusuf ma ɗan kaɗan ake bashi don kada na ci. Shi ma ban damu ba, na dinga bashi kuɗi a ɓoye yana siyo min abin da nake so, ko kuma babansa da daddare ya shigo da abu a ɓoye ya wurgo min ɗaki a ɗarare. Sai dai kuma tunda ta ƙyalla ido ta gani komai ya tsaya kamar ba a taɓa yi ba, domin a daren ranar har tsine masa ta soyi akan ya siyo min dafaffiyar indomi a cikin takeaway. Haka ma Yusuf ran da kama shi ya siyo min awara ya saka a cikin aljihunsa. Dukan da ta yi masa duk sai da ta farfasa masa jiki da taban bulala. Bayan zagin da ya sha da kiran shi munafiki ya fi cikin kwando. Na sha kuka sosai a ranar kamar zan sheɗe. Na kira babana a waya na sanar da shi halin da ake ciki, ya ce na yi haƙuri, shi ma ya barta da Allah da ƙarfin zumunci. Domin za a tambaye ta tun a nan duniya. Shiru ta yi tana goge hawayen da ke ambaliya akan fuskarta. Imani ya sa na kasa farta komai har ta ɗora maganar ta inda ta tsaya da cewa ranar ta kore ni kuwa ina kwance a ɗakina da daddare har bacci ya fara ɗiba ta. Na ji bambaminta cikin ɗaga murya tana ihun ɓarawo. Cikin sauri na fito na nufi ɗakinta da sassarfa cike da zumar na kai mata agaji domin kada ɓarawon ya yi mata illa. Turus na yi babu shiri saboda hango Yusuf cakume a hannunta tana dukan shi sannan tana ihun ɓarawo a kawo mata agaji ya zo yi mata sata. Jikina yana rawa na isa inda suke na fara jan Yusuf raina a ɓace cike da tsautsayi na ture ta ta faɗi garin karɓarsa daga irin mugun riƙon da ta yi masa a wuya. Ai kuwa ta fasa ihu da kururuwar na karya ta, na nufe ta da nufin tallafa mata ta miƙe, ta kai min mugun bugu na kauce, sai ga ɗanta ya shigo gidan cikin tashin hankali yana tambayar abin da ya faru. Babu tsoron Allah da haɗuwarta da shi ta ce, Yusuf ne ya yi mata sata don ta kama shi na hauta da duka. Shiru kawai yayi bai ce da ni komai ba, illa kama ta da yayi ya miƙar da ita tsaye tana faɗin wallahi sai na bar gidan nan a lokacin. Ko kuma ita ta bar mana gidan baki ɗaya. Haushi yasa ina kuka na ja hannun Yusuf muka koma ɗaki. Saboda ban san lokacin da ya fita ba, kuma ban san abin da ya kai shi ɗakin ta ba. Sai da ya fito min da wayata a aljihunsa ya miƙa min, sannan na gano abin da ya kai shi ɗakin nata a daidai lokacin da take bacci. A gaskiya abin da mama take yi ko kaɗan ba ta kyautawa, kuma wai a cikin family ɗinku babu wanda take jin maganarsa a sanar da shi, ko da za ta rage wannan ɗaukar kayan ita ma ta rage wa kanta nauyin da ke kanta. Abin da na faɗa kenan cike da jin haushin halin mamar. Murmushin yaƙi Amina ta yi sannan ta ce, an sha zama akan matsalar, amma kullum ƙara tuburewa take yi. Kuma shi ma ɗan nata baya nuna mata abin da take yi babu kyawu. Duk abin da ta ce ya yi shi yake yi, ko da ya san ba daidai ba ne kuwa. Domin ko ranar haka ta saka shi a gaba akan dole sai mun bar gidan nan daga ni har Yusuf. Sai ce mun yayi na yi haƙuri na je gida kamar yadda ta ce. Shi zai shawo kanta idan ta huce sai mu dawo. A cikin daren ya raka mu har ƙofar gidanmu, ya ajiye mu muka yi sallama ya tafi. Bayan ya yi ta baiwa babana haƙurin da ya fi dacewa da mama akan kada ta kore mu, amma ni da babanmu ya juye wa shi. Ya bar mu da tunanin yaushe matsala za ta zo ƙarshe. Yanzu haka kwana na biyu a gidanmu, kuma shi ne ya bani umarnin zuwa aikina har lokacin da zai shawo kanta. Kai jama'a, wannan lamari yana buƙatar dogon bincike gaskiya, amma haka kawai mama ba za ta yi miki irin wannan ƙiyayyar ba, bayan zumuncin da ke tsakaninta da mahaifinki ba na wasa ba ne, ai uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa ba, ko wani ta ga yana yi miki hakan ita ma mai hanawa ce balle a ce ita take yi. Allah ya kyauta ya kuma kawo sauƙi cikin al'amarin. To amin, amsar da ta bani kenan. Kafin mu yi shiru jungun jungum kowa da tunanin da yake yi, domin yanayinta ya nuna a fili ta nuna duniyar tunani. Mun ɗauki lokaci babu wanda ya yi magana, sai da baba masinja ya ƙwanƙwasa ƙofa sannan muka dawo nutsuwar mu. Umarnin shigowa na bashi ya shigo cikin ladabi ya ce da ni, ranki ya daɗe kina da baƙi a waje ke suke jira. Ok, to su shigo baba, ai da sauran lokaci. Zancen da nake yi kenan bayan na duba agogon da ke hannuna. Amina ta miƙe tana faɗin sai na fito, ta fice daga ofishin. Na bi ta da kallon tausayi har ta fice. Mutumin na farko ya fara shigowa. Nutsuwar dole na gayyato sannan na ciro gilashi na na saka. Karɓar kuɗin harajin na dinga yi ɗaya bayan ɗaya ina rubuta sunayensu a jikin takarda tare da ba su uzurin su yi haƙuri gobe su dawo su saka hannu shaidar sun biya. Saboda babu files ɗinsa a hannuna kuma na saka wa raina ba zan ce da MD ya bani ba. Tunda ya san da zuwan su kuma bai ce da ni komai ba. Karfe 2 saura minti 6 na kammala da su na fito. Takardar sunayensu na ɗauka na baiwa baba masinja. Sannan na damƙa masa ruwan kuɗin tare da saƙon ya miƙa wa MD. Kai tsaye na fice daga ma'aikatar. Ko Amina ban tsaya nema ba, na tara a daidaita sahu na gida. Zuciyata cike da tunanin Haidar, a gefe ɗaya kuma mugun halin da mama take gwadawa Amina. Tunanin kiran Najib ne ya faɗo min a rai. Cikin sauri na ciro wayata. Na cire ta a airplane mode ɗin da na saka ta, saboda ba na son MD ya neme ni duk da jikina ya bani ba zai neme ni ba har a tashi. Kira na danna masa ringin ɗaya biyu ya ɗauka, gaishe ni ya fara yi sannan ya ce, "Anti, tun ɗazu na kira ki ba ta shiga. Ki kwantar da hankalinki, na gano makarantar da aka canza masa saboda na gan shi akan hanya lokacin da aka tashi. Na ɗauke shi tare da abokan tafiyar tasa na ajiye su a cikin unguwar na juya. Gobe idan Allah ya kai mu, za mu je makarantar mu jira shi." Ok, to shikenan nagode sosai. Abin da na iya faɗa kenan na kashe wayar saboda kukan da nake ƙoƙarin dannewa ya ƙi bani haɗin kai. Ganin da gaske Muktar neman makasata yake yi ta kowace fuska. Menene amfanin canza masa makaranta kuma idan ba baƙin ciki ba? Zancen da na yi a zuciyata kenan bayan na goge hawayen fuskata. Har aka ajiye na a ƙofar gidan Kawu Sale ban san an kai ba. Saboda tunanin ƙetar da Muktar yake nuna min wacce babu komai a cikinta face baƙin ciki da ɓacin rai. Bayan takaicin da yake cusa min ta ƙarfi ko bana son kulawa. A raina na ci alwashin daina bi ta kan Haidar ma balle Muktar, duk da ina ji kamar ba zan iya haƙura da bincikar lafiyar yarona ba. Domin Muktar ko kansa cuta yake yi balle ya sauke haƙƙin wani da ke rataye a wuyansa. Sai na shiga nutsuwata sannan na shiga gidan Kawu Sale da murmushin yaƙi saboda tsoron faɗan Umma da jar hararar da take wurgo min mai saka ni tsorewa. Su Ummu Salma suka tarbe ni cikin fara'a suna ta murnar ganina. Hannunsu na riƙe na yi wa Inna kuliya gida sannan na shige ɗakin Umma.
Inda na hango ta tana ta lissafin kuɗi kashi-kashi, sai da na yi murmushi mai sauti sannan na ce da ita, "Yau kamshar da mu da alama za mu ci kaza." Bata ce da ni komai ba illa ci gaban lissafin da take yi. Zama na yi a bakin gadonta ina faɗin wash Allah na, tare da cire mayafina na miƙe da nufin yin sallah. Ina ƙoƙarin ficewa daga ɗakin na ji ƙarar wayata da ke cikin jaka. Da sauri na juya na fiddo ta a cikin zafin nama na danna kore. Dan ganin sabuwar lamba bai hana ni ɗauka ba. "Anti, ni ce Sajida, kwana biyu, ya su Ummu Salma?" Komawa ne na zauna a gefen gadon, fuskata a washe na ce, "Allah sarki Sajida, kowa lafiya, ya jikin naku?" "Jiki alhamdulillah anti, na ji sauƙi, shine dai har yanzu da saura." Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi sannan na ce, "To Ubangiji ya baki lafiya, shi ma Allah ya tashi kafaɗinsa cikin aminci." "Amin amin anti, dama kira na yi mu gaisa, sai batun da na ji wanda ko kaɗan bai yi min daɗi ba. Sai haƙuri kawai, haka Allah ya tsara, fatan mu kawai ya sa shi ne mafi alkhairi." Abin da na faɗa kenan zuciyata tana harbawa, bakina yana rawa. Saboda kallon da na ga Umma tana yi min bayan ta gama har haɗa kan kuɗinta ta soke a lalita. To, Ubangiji ya tabbatar mana da alherin da ke cikinsa. Zancen Sajida kenan cikin sanyin murya, wacce a lokaci ɗaya na gano sauyin da ta shiga tun akan muryarta. Sai da na shiga nutsuwata sosai sannan na ce da ita, "Ina Taufik, fatan yana lafiya shi ma?" "Lafiyarsa ƙalau anti, sai dai yaron ya shiga damuwa sosai akan abin da ya faru saboda kullum kuka yake yi, musamman idan ya ga ciwukan da ke jikin babansa. Baki ga yadda ya rame ba, duk da rarrashin da baban yake yi masa koyaushe. Ni tausayin su ma nake ji daga shi har baban nasa, don ya kasa daina zancen rashin imanin da matarsa ta aikata mana. Dalilin da ya hana wa danginta tafiya da Taufik kenan, a cewarsa ko a lahira baya fatan Allah ya haɗa fuskarsa da tata." Subhanallah, abu bai yi daɗi ba. Aida ya yi haƙuri har ya samu sauƙi kafin a san abin yi, saboda yanzu ita kanta ba a san inda take ba balle halin da take ciki. Don Allah ki dinga nuna masa komai na duniya fararre ne kuma yana da ƙarshe. An san abin da ta yi bata kyauta ba, amma ya yi mata uzuri don shi ne silar faruwar komai. Cikin sarƙaƙƙiyar murya ta ce, "Ni ma dai haka na ce masa. Kuma ai san shi ne yasa ta yi abin da ta aikata, amma ya kafe akan babu shi babu ita. Hasali ma bai bari danginta suka bar garin nan ba, har sai da ya rattaba mata saki biyu ya bayar a ajiye mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Umma da Inna Kulu suka iso inda nake da sauri suna tambayar lafiya. Jiki babu kuzari na katse wayar ina ta maimaita kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda ban ji daɗin sakin ba, na so ya bar ta ta ji da abin da ke bisa kanta har ta dawo hayyacinta, domin mugun keshin da take yi masa babban ciwo ne a wurinta, wanda warkewarsa ba nan kusa ba, balle ta manta cin amanar da take hangen yayi mata. Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi sannan na ce da su Umma, mijin maman Taufik ne ya sake ta, kuma sakin ma har biyu duk da jinyar da yake yi. Ai ta yi ganganci, don wannan shi ake kira baɗi babu rai, ta yi haukan kishinta saboda shi ya raka ta da takardar sakinta har gida ta ci wautarta. Ai shi ɗa namiji ba a yi masa gwaninta, yanzu wa gari ya waya, ita ko amaryar da ya auro. Ita amsar da muka baiwa Umma kenan har muna haɗa baki ni da Inna Kulu. Fuskokin mu ɗauke da alhinin abin, musamman ma ni da gaba ɗaya jikina ya mutu murus saboda sanin ɗaukar da maman Taufik ta yi wa aminin mijin nata. Amma ga yadda ƙarshen so da kulawar da ta nuna masa ya ƙare. Ni da ita ƙaddarar mu kusan ɗaya. Zancen da na yi kenan a zuciyata ina ƙoƙarin ficewa daga ɗakin, yayin da na bar Umma da Inna Kulu suna zanta abin a tsakaninsu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne.